Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda to fa ana wata ga wata kenan. To ni na rasa mene ne abin yi game da wannan lamarin. A koda yaushe sake rikita min tunani yake. Zan sa a bibiyar min ita tun yanzu kar mu yi suya mu manta da albasa. To ba laifi, na amince da hakan. Yanzu ya maganar rikicin yankin arewar nan? Shi ne abu mafi soyuwa da tsaya min a rai a wannan lokacin. Ba don ina duba da mata da ƙananun yara na yankin ba, da tuni na yi maganin su ta mabambantan hanyoyi. Subhanallahi, wai har yanzu ba a samu mafita daga wannan ibtila'in nan na 'yan garkuwa da mutane ba? Shi ne abin da bakinta ya fara faɗi, daga nan suka ci gaba da firarsu da neman yadda za su magance matsalolinsu na cikin gida da na waje. Yarfe hannu nake tare da cije leɓena na ƙasa haɗi da rintse idanuwana waɗanda suke fitar da zafafan hawaye. Sai na ji kamar zan iya jure raɗaɗi da zugin da nake ji a ƙafata, sai in kasa. Wannan shi ne karo na ba adadi da nake yunƙurin son taka ƙafata amma na kasa. Ƙarar buɗe ƙofar ɗakin da nake a ciki ne ta sa na ɗan ɗago kaina gami da yunƙurin son share hawayena ba tare da wanda ya shigo ya fahimta ko ya gan su ba. Subhanallahi, me ya same ki na ga kamar kina zubar da hawaye? Ko dai jikin naki ne har yanzu? Girgiza masa kai kawai na yi da yake nuni da a'a ba tare da na iya ce mishi komai ba. A'a, to me yake faruwa? Shi ne abin da ke fita daga bakina kenan ba tare da na iya faɗa masa asalin abin da ke damuna ba. Kin ga, ki daure ki faɗa min abin da ke damun ki. Ko so kike ni ma in fita in baki wuri ba tare da na taimaka miki ba? Da sauri na girgiza masa kai tare da ce mishi a'a, ba na so ka tafi. To faɗa min, ina sauraron ki. Daman toilet nake son zuwa amma na kasa ko ajiye ƙafata. Bare in iya taka ta saboda tana min zafi sosai. Oh ya Allah! Ina Mama Jamila take? Ya aka yi ta tafi ta bar ki ke ɗaya? Ni ma ban sani ba, amma na ji kamar an ce Jadda Karima ke kiranta. Anty Zinat fa? Ya faɗa cikin ƙagauce da son jin ina suka tafi su duka suka bar mara lafiya ita ɗaya. Ban san inda take ba, ita ce amsar da na bashi. Ina mai ƙara matse hawayen da ke fitowa daga idaniyata. Can I help you? Ya ce da ni. Da sauri na ɗaga mishi kai don a takure nake. Shi ya taimaka min har muka isa bakin bathroom ɗin, duk da haka da ƙyar nake iya aje ƙafata ƙasa. Shi ma ba na iya sakar mata nauyi sosai. Sai na ga kamar yanayin yadda nake tafiyar tawa dariya yake ba shi. Don ina ganin shi yana ƙoƙarin danne dariyar tashi amma ya kasa. Kamar tsautsayi ina fitowa na zame na faɗi, cikin rashin sa'a na danne ƙafata da take da ciwon. Ban san sanda na saki ƙara mai gigitarwa ba sakamakon azabar da na ji tana ratsa ko'ina na jikina. Shi kanshi Nawid ɗin ya tsorata, da sauri ya yo kaina gami da ƙoƙarin taimaka min in tashi. Kusan a tare Jadda Karima da ita da Momi Nafisa suka shigo ɗakin, sakamakon jin sautin ihun Mahanur. Kafin wani lokaci sai ga fadawa da security na kai kawo a bakin room ɗin. Duk a tunaninsu ko wani abun ne babba ya same ta. Sai da suka taimaka mata ta koma kan gado sannan hankalinsu ya ɗan kwanta. Nawil, lafiya, me yake faruwa? In ji Momi Nafisa. Ta fito daga bathroom ne shi ne ta ɗan zame cikin tsautsayi sai ta faɗa kan ƙafarta mai ciwo. Ikon Allah, sannu kin ji? To wai ina jakadiya Jamila ita da Zinat suke da har suka bar ta ita kaɗai, ko sun mance a kowane lokaci za ta iya buƙatar taimako daga gare su? Ta ƙare magana tana mai kallon Nawil. Momi, ni ma ban sani ba gaskiya, amma kwana biyu ina yawan zuwa ba na iske ta, shi ne fa nake ɗan yawan leƙowa in duba halin da take a ciki. Jakadiya na aika ta cikin masarauta. Zinat ce dai ban san inda ta tafi ba domin tun ɗazu na ce ta zo ta duba ta ga ko tana buƙatar wani abu. Kamar wacce aka jefo haka ta faɗo cikin room ɗin. Da ka kalle ta za ka fahimci a firgice take sakamakon tasowar gaggawa da aka yi mata. Tana barci. Sai faman haɗa rai take gami da turo baki, daga dukkan alama dai ba ta so. Ba ta so zuwa ba. Kamar dai ta gaji da kula da mara lafiyar da take. Zinat, dama kina cikin gidan nan sai faman cigiyar ki ake ga mara lafiya kin bari. Momi, na ɗan kwanta ne sai barci ya kwashe ni kuma. Ta kasa ƙarasawa, da ka kalli yanayin yadda take maganar kai tsaye zai tabbatar maka da ba ta da gaskiya. Duk ba wannan ba, zo ki duba ta ki gani ko wani abin ya sake samun ƙafarta. Tunda a kan ƙafarta ta faɗi, ko in ce ta danne ta.
Cewar Jadda Karima da har yanzu Mahanur take riƙe a jikinta. Sai da ta sake ɓata rai a karo na biyu kana ta taho za ta duba ta. A fusace Momi Nafisa ta fara magana, kin ga, in kin gaji da kulawar da kike bata, ki faɗa mana sai mu fidda ta private hospital ɗin waje. Ba dole sai an duba ta a Royal Family Hospital ba. Kin san muna da abin da za mu iya biya a duba mana ita. Ba ma iya faɗin garin nan ba, har ƙetare muna iya fidda ta. Kin ga Nafisa, ki bar ta ta duba ta, duk wannan maganar ba ta da amfani. Duk alamunta sun nuna da akwai abin da ke damunta. A kwana biyu ku yi mata uzuri. Ai duk ɗan adam ajizi ne. Ƙaraso ki duba ta, kin ji Zinat? Sai da ta share hawayen da suka fara zubo mata kana ta matso tana duba ta tare da cewa tana samun sauƙi sosai, kawai dai ta cika raki ne kuma ga gaggawa da son sai ta taka ƙafar. Amma komi normal. Amma ga magani zan rubuta mata, sai a amso mata a pharmacy, insha Allah za ta ƙara samun sauƙi. Har ta gama duba ta idanuwanta suna zubar da hawaye, tana gama faɗin haka ta juya ta fita daga ɗakin. Tana haɗawa da ɗan gudunta. Nawin ne ya ɗauki takardar domin amso maganin. Da sauri Momi Nafisa ta miƙe da niyyar bin bayanta, Jadda Karima ta hana ta. Ki bar ta, kar ki tunkare ta a yanzu, bar ta sai zuwa wani lokaci. Wallahi mama, na gaji da sabbin halayyar da yarinyar nan take nunawa a gidan nan. Kullum da akwai sabon tsifar da za ta shigo mana da ita, don haka wallahi ba zan ƙyale ta ba. Na ce dai ki ƙyale ta, ba yanzun ba, kuma menene ma a bar mana wani lokacin ma zauna a kan maganar daga baya. Mu ji ta wannan marar lafiyar tukunna. Dole haka ta tako ta samu wuri ta zauna, amma cikin zuciyarta fal takaicin Zinat da sabbin halayenta. Washegari aka sa Momi Nafisa ta iske Zinat zaune a living room ita kaɗai, sai da ta jawo ta jikinta sannan ta fara mata magana cikin tsanaki. Yarinya ta, ina son in yi magana da ke. Wai don Allah me ke damun ki? Yanayin duk ya nuna kina cikin damuwa, me ke faruwa? Ki faɗa min, ina sauraron ki. Murmushi ta mai kama da yaƙi amma ta kasa iya ce mata komi. Ganin hakan ya sa ta gyara zama da ta ci gaba da lallashinta. Kin ga my daughter, ba ki da wacce ta fi ni a duk faɗin rayuwarki. Bai kamata ki riƙa ɓoye min wani abu da ke damunki a cikin ranki ba. Don haka ki fito fili ki faɗa min abin da ke damunki. Kin ji my Zinat? Mommy, ni ba abin da yake damuna, lafiya ta lau. Ba zan musa miki ba in kin ce min lafiyarki ƙalau, amma dole da akwai abin da ke damunki. Shi nake son ki faɗa min gaskiyar, ko menene ke faruwa. Ni fa Mommy na faɗa miki ba abin da yake damuna, lafiya ta lau kuma. Katse ta dai da ɗan sauri tana mai cewa ko dai kan maganar Arab ce kika sa ta a ranki har haka? Ya matsa fuska ta tare da cewa ya Arab kuma? Ni ba shi a gabana, don ni har mantawa nake da shi. Ungo na ce, kin ji? Gidanku. Ni za ki riƙa faɗin haka a gabana ba ko kunya? Ɗan ɗan uwana ne fa. Ɗan sarki kuma shi ne mai jiran karagar mulki, ko don haka ai kin natsu ki mai da hankalinki. Ki fara sauraron shi. Arziki ne ke bibiyar ki a dalilin shi. Ƙara tamke fuskar ta yi wanda yake nuna duk bayanin da Mummy Nafisa take baya shigar ta. Ita kuma duk ƙoƙarinta so take yi ta ga ta yi convincing ɗinta akan ra'ayinta na son auren ɗan ɗan uwanta. Don Allah Zinat, ki mai da hankalinki jiki. Ki fara kula yaron nan, kin ga ya kusa dawowa, idan kika ƙi amincewa wallahi ban san yadda zan yi ba. Don ba ni da fuskar da zan iya kallon ɗan uwana mai martaba, Mama da sauran ahalina gaba ɗaya da irin wannan zancen, wai a ce kin ƙi amincewa. Ki yi haƙuri Mommy, amma in har gaskiya zan faɗa miki, wallahi ba na son ya Arab har yanzu a raina. Irfan ne kaɗai a cikin raina, kuma ina ji a jikina yana raye zai dawo gare ni a duk inda yake. Kuma zan jira shi har na tsawon rayuwata, da shi kaɗai nake jin zan iya rayuwa. Ya isa haka. Ba na son jin sauran bayanan da za su ci gaba da fitowa daga bakinki. Ba zan sake tasa ki a gaba ina tambayar ki me ke damun ki ba. Ni ma zan tattara kayana in koma gidan mijina, sai ki ci gaba da rayuwa a haka. Ba abin da ya shafe ni. Idan kuma kan maganar Irfan ce, to ki ci gaba, kar ki fasa, ki je duk inda za ki nemo gawarsa. Ki nemo ta ki aura. Ke in ma fatalwar Irfan ɗin za ki aura, ki aura, ba abin da ya shafe ni. Amma ki kwana da sanin in har ina raye ba ki da wani miji face Arab. Don haka ki shirya yin fito na fito da ni, sai mu gani da ke waye zai nasara. Hawaye ne masu zafi suka fara zuba daga idaniyarta. Haba Mommy, waɗanne irin kalamai ne suke fitowa daga bakinki haka? Yanzu fa kika gama cewa ke kaɗai ya kamata in gaya ma damuwata. Amma kuma sai da na faɗa miki sai ki riƙa faɗa min waɗannan maganganun marasa daɗin ji da sauraro. Oh, Ashe ba daɗi kenan. Kenan ma ba kin san zafi da raɗaɗin da kalaman da kika furta min suka yi min ba, sai nawa ne masu zafi ko? Kai tsaye ba kunya bare kara kika ce ba kya son jini na, kuma ɗan ɗan uwana, sai nawa ne masu zafin ko? Ya Irfan ɗin ai shi ma ɗanki ne. Ban ga wani bambanci tsakanin ya Irfan da kuma ya Arab ba. Dukkaninsu abu guda ne kuma matsayinsu ɗaya a gunki. A'a, ba ɗaya ba ne. Irfan baya raye, shi kuma Arab yana raye. Kin ga kenan ba zan taya ki son abin da ba zai yiwu ba, ko kuma ba zai amfana miki da komai ba, wataƙila ma ya cutar da ke. Mummy, wa ya gaya muku Irfan ya mutu? Wallahi har yanzu jikina na gaya min yana nan da ransa, zai dawo ko don ni kaɗai mu yi aure. Mu rayu tare har mu kai ga hayayyafa a tare da shi. Kin ga, rufe min baki mahaukaciyar banza, mahaukaciyar wofi. Na gaji da jin shirmen nan daga cikin bakinki. Kuma wallahi sai kin haɗa kayanki a yau mun tafi tare. Sai kin bar musu gida tunda ba gidan ubanki ba ne, mara zuciya kawai. Kin ce ba kya son ɗansu amma kina zaune kina rayuwa a tare da su babu ko kunya. Shigowar Jadda Karima ce ya sa ta ɗan dakata ba tare da ta gama faɗin abin da ke bakinta ba. Lafiya? Wai me ke faruwa ne a nan? Tun ɗazun nake jin hayaniya na tashi. Mama, wannan shashashar yarinya ce na zo in ɓata lokacina a banza a wofi a kanta. Kamar ya? Ban gane ba. Sai da ta haɗe wani yawu mai kauri da ɗaci sannan ta bata amsa da cewa, yau wajen kwana 3 kenan ina zaunawa gami da lallashinta don son jin me ke damunta. Na yi ta tambayar ta, ta ce min babu komai. Daga ƙarshe sai na yi tunanin ko case ɗin Arab ne. Shi ne fa ina tada mata da magana sai ta dawo min da zancen marigayi Irfan. Wai har yanzu shi take so kuma yana nan bai mutu ba. Kuma wallahi yau sai ta shirya ta bar gidan nan tunda ba gidan ubanta ba ne. Subhanallahi. Wannan wani irin mugun zance ne haka? Ta faɗi tana mai dafa saitin inda zuciyarta take, daga ƙarshe ma jiri ta fara gani. Nan da nan ta fara ƙoƙarin faɗuwa. A matuƙar tsorace Momi Nafisa ta kanta tare da riƙe ta gami da zaunar da ita saman sofa. Kamar waɗanda aka jefo sai ga Junaid, Nahid da Nawil sun shigo cikin living room ɗin, kusan a tare suke tambayar me ke faruwa. Ganin yadda su duka suka rufa a kanta ya sa Nawil saurin bin bayan Zinat don ganin wane hali take a ciki ita ma. Sai da suka shafe mintuna 20 a haka sannan Jadda Karima ta fara dawowa cikin hayyacinta. Wannan wani irin bala'i ne, daga wannan sai wannan. Yanzu dama yarinyar nan har yanzu tana tare da wannan mikin a cikin ranta kuma ba wanda ya taɓa faɗa min kaf a cikin ku. Wallahi kun cuce ni, ban san ta ina zan fara ba. Wai don ubanta wa ta taɓa ganin ya auri wanda ya mutu a kaf tarihin rayuwarta? Don Allah mama ki yi haƙuri, insha Allahu zan tsaya tsayin daka wajen ganin na saita komai tun kafin mai martaba ya je. Ko dai ta bar gidan nan ko ta amince da ƙudurinmu. Ki bar ni da ita, ni da kaina zan bi da ita ta hanyar da ta kamata. Ba inda za ta, ko ke da kike shirin tafiya ki ɗan ƙara jira. Dan na kira Umman Junaid da ta zo mu san yadda za mu yi da case ɗin Nabila. To mama, dama Abban Zinat ɗin bai dawo ba. Ɓacin rai ne ya sa na ce zan tafi sai in jira ta. Kai kuma Junaid, lafiya ka kira ni a waya ka ce kana son mu yi wata magana? In ce dai lafiya. Ta ƙara tambaya a karo na biyu. Jadda Karima ta ce dama kawai dai ki bar shi duba da yanayin halin da kike a ciki, in ya so in kika ƙara samun sauƙi zuwa lokacin sai mu yi maganar. Sai da ta ja tsaki sannan ta ce da shi, ai duk halinku ɗaya. Duk halinku ɗaya. Sai kai ta dakon ko ma me ya dame ka ba, duk sanda ka yi niyya ko in ta yi wari ma ji. Da sauri Nahid ya matso kusa da ita yana cewa, bari ni in faɗa miki, budurwarsa ce suka dawo wannan garin da zama ita da iyayenta. To cikin rashin sa'a sai wasu mugayen mutane suka kama mahaifinta. To yanzu suna cikin tashin hankali da rashin tsaro, sai faman zuwa suke suna yi musu barazana da ɓarnar da suke musu, kuma an rasa mai suke so a ba su, kusan kullum sai sun je gidan sun hargitse shi tare da ƙara tsorata su. To shi da yake son ya dawo da su nan gidan na wani ɗan lokaci kafin komai ya daidaita. Ko da kwana 2 ne su yi kafin a sama musu wani wurin. Ikon Allah, su kuma da irin wannan ibtila'in aka jarabce su, to Allah ya ba su ikon cinye jarabawar. Ba damuwa, ka dawo da su, ai su ma suna da haƙƙi a kanmu. Nan gidan kamar gidan kowa da kowa ne, duk ba nan ne gidan sarautar ba. In ya so ko nan da kwana 2 ne sai a nema musu wani gidan su koma. In kuma suna son zaman nan ɗin shi kenan, daga nan sai a ƙara tsaurara bincike. Har Allah ya sa a gano mahaifinta da masu hannu a ciki.
Farin ciki ya mamaye fuskar Junaid har ta kai ga ya kasa iya ɓoye shi sosai, ya rungume Jadda Karima yana zuba mata godiya. Jin yadda ya riƙe ta ya ƙi sakinta sai faman godiya da yake zuba mata, ta fara kai masa bugu tana cewa, "Kai dalla malam, sake ni, kar ka je ka ruƙurƙusa min ƙasusuwan jiki. Garin murnar za ka faranta ran budurwarka, ni kuma ka yasar da ni a bola." Kowa da ke gurin sai da ya yi dariya, Junaid kuwa ko ta kansu bai ƙara bi ba. Ya ɗauki car keys ɗinsa ya nufi gidan su Shuraima. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama.